Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 43. Sanya diamond watch nasu na triplet ya yi a aljihun jacket nasa, ya bar na President ɗaure a hannunsa. Suka ci gaba da hira kamar wasu friends. Bayan kuma President ya yi kusa yin jika da Michael, amma saboda son da yake musu, sai ya zama kamar friend nasu idan suka zo wajensa. Shi kuwa James kai tsaye wajen taron su ya nufa, a inda za su gudanar da taro cikin dajin palace. A nan za su yi taron. Manya-manyan criminals ubannin gidan su James sun hallara, sun zauna sun hira suke suna jiran sakkowar sauran jigajigan oganin nasu sai a fara taron. Shi kuwa Romeo yana kwance sama lallausan katafaren gadonsa, ya yi kwanciyar rigingine, ya tasa system ɗinsa a gaba, yana ba wa yaransa da ke shirin tafiya yaƙi umarni, sai faman lamshe idonsa yake yi kamar mai jin barci. Ga daddaɗar ƙamshin air freshener da sanyin AC da ke ta faman tashi a bedroom ɗin. Gaba ɗaya wutan ɗakin nasa ya kashe farin wutar, ya kunna sky blue. Sky blue light ɗin ba ƙaramin ƙarawa ɗakin nasa kyau yayi ba. A ɓangaren TGA kuwa, sosai wa'innan ƙwarin suka masa illa. Wajen ya kumbura sosai, ya yi jawur kamar jini a ciki. Duk jarumta irin na soja, sai da TGA ya yi kuka saboda ciwo a irin wannan waje ba ƙaramin abu ba ne, yana da zafi. Allah sarki bawan Allah, ga sanyi AC, amma duk da haka sai Daddy ya kunna rechargeable fan ya kawo masa saitin kansa yana shan iska saboda azaba. Shi kaɗai ƙwarin suka yi wa irin wannan lahani mai muni sosai haka. Duk wannan hali da TGA ke ciki, Romeo ba shi da masani. Yana can ya nutsa cikin aikin da yake. Katsina. Yau ya kama Monday, tun 8 na safe aka shiga da mom ɗakin da za a mata aiki. Ita kuma Jahan ta shirya tsaf cikin wata da kakkiyar atamfanta ta Super Works mai bala'in kyau, ɗinkin riga da skirt. Kayan sun zauna a jikinta sosai, sun bi shape ɗin Coca-Cola ta masu mata ɗas. Kasancewar ba ta son ɗan kwali ma bare hijabi, hakan yasa ta ɗauki ɗan ƙaramin Malaysian hijab ɗin ta pink color tare da takalmi pink color, ta ɗauka jakarta suwaga shi ma pink color, ta fito tsakar gida. Ba ƙarya, duk da cewa fake face ne a fuskarta, ba ƙaramin kyau ta yi ba, sai ƙamshin turaren perfumes da ya rage mata take. Kai tsaye kicin ta nufa wajen Maman Sadiq, suka gaisa, sannan Maman Sadiq ta mata addu'ar fatan fara aiki a sa'a. Yar murmushi ta yi ta amsa da amin, sannan ta fito daga kicin ɗin da sauri saboda hayaki. Tana fitowa suka yi karo da Sadiq yana ƙoƙarin shiga kicin ɗin. Dan baya kaɗan ta yi tana faɗin, "Good morning." Zuba mata ido yayi yana kallonta yana mai ƙara jin ƙaunarta a ransa. Tab, lallai ita kuwa Jahan babu wani abu wai shi soyayya a ranta, ba ta son shi kwata-kwata, kuma ba ta da wani ra'ayi akan soyayya. Ita da namiji da mace duk kallon abu guda take musu. Namiji baya gabanta. Maza ba su ishe ta kallo ba, kai har ma matan ma ita a wajenta ba su ishe ta kallo ba. Ba ta taɓa kawo wani abu wai shi tunanin aure ma a rayuwarta. A nata wautan har ta mutu da su mom ɗinta kawai za ta yi rayuwa. Ganin Sadiq ya zuba mata ido ne yasa ta raba gefensa za ta wuce. Cikin sauri ya ce, "Jihan, dan Allah ki koma ki cire kayan nan, ki sanya uniform ɗin da suka baki, kar ki ja su hana ki aikin nan. Kuma kin ga dai akwai bashin kuɗin aikin mom a hakanki. Ta wannan aikin ne kawai za ki iya biyan bashin da ake bin ku. To dan Allah kar ki yi sanadin rabuwarki da aikin nan, kar ki yi wani kuskuren da za su kore ki daga wannan aikin." Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "I can't wear this uniform." Girgiza kai Sadiq yayi kafin ya ce, "Ki yi haƙuri ki sanya, Jahan." Cike da izza ta ce, "Babu wanda ya isa ya zaɓa min abin da zan yi a rayuwata. Ba zan sanya wani banzan uniform ba nasu ba. Ai ba sayata suka yi ba da za su ce abin da suke so zan yi. Ni Jahan babu wani da ya isa ya min iko a rayuwata bayan Dad da Mom. Ko gwaggo lallaɓa ni take in tana son abu na yi. So kayan nan na yi niyyar sawa, babu kuma wanda ya isa ya sanya na canza." Ta kai ƙarshen magana tare da sa kai ta nufi hanyar fita daga gidan gaba ɗaya. Dawo da kallonsa Sadiq ya yi kan mamansa da ke tsaye a cikin kicin ɗin, ta zuba musu ido tana kallon ikon Allah. "Ina kwana, mama?" ya faɗa yana sunkuyar da kai don ya ji kunya, ashe mama na tsaye tana kallon sa yadda ya zuba wa Jahan ido. Da fara'a mamansa ta amsa masa. Bayan sun gaisa ne mata sallama ya wuce ya bi bayan Jahan. Sai addu'a mama ke musu da fatan alkhairi, yana amsawa da amin. A ɓangaren Jahan kuwa, tana fitowa wajen gidan ta yi karo da baban Sadiq yana shigowa. Ko kallon inda yake ba ta yi ba ta wuce. Za ta wuce shi ne ya ce, "Sannun ki, yarinya." Yauwa kawai ta ce masa ta wuce tana ɗaura fuska kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwa. Da haka kawai ta tsani baban Sadiq ɗin nan. Ba ta son shi kwata-kwata. Kawai tana masa kara ne saboda Sadiq. Jahan uwar drama. Ta koya baban Sadiq da amarya hankali. Yanzu amarya har gaishe da su maman Sadiq take da safe. Kuma yanzu sun ɗan samu zaman lafiya da fitinar amarya. Ta daina takurawa kowa da ke gidan. Ta shiga hankalinta da kyau saboda tsoron aljanu. Wannan shine idan baka yi sharan masallaci ba, ka yi na kasuwa. Duk iskancinka akwai babanka. Jahan za ta wuce ta nufi bakin hanya ne sai ta ga Hanan zaune gaban murhun gawayinta na tuyar awara. Ta kifa kai da gwiwa tana kuka. Da kamar ba za ta kula ta ba za ta wuce. Dan ita ba mai shiga harkar mutane ba ne. Idan kuma ka kuskura ka shiga nata harkar, sunan ka sori. Dan Jahan ba ta da sauƙi. Kasancewar Hanan yarinya ce so silent, ba ta da hayaniya kuma ba ta neman magana, yasa Jahan ta matso kusa da ita tare da dafa kafaɗarta tana faɗin, "Ke lafiya kike kuka haka?"
Yar firgigit Hanan ta yi tare da ɗago kanta, idonta sun yi jawur kamar jini saboda kukan da ta sha. "Subhanallah, lafiya kika yi irin wannan kuka haka?" Cewar Jahan ta yi magana tana tsuguna kusa da Hanan ɗin. Daidai lokacin Sadiq ya fito. Da sauri ya ƙaraso wajensu yana faɗin, "Lafiya Hanan, me ya same ki?" Cikin kuka Hanan ta fara yi musu bayani. "Wani Alhaji ne da ke yawan zuwa wajen nan sayan awara. Ya Sadiq, ba ka san shi ba? Wannan mai farar katuwar motar nan?" Gyaɗa mata kai Sadiq yana faɗin, "Eh, na san shi, me ya faru? Wani abin ya miki ne?" Ci gaba da magana ta yi tana faɗin, "To dama ya ce yana so na, kuma ni ba na son shi. Kullum idan ya zo nan ba sayan awara yake ba, ku ne kuke ganin kamar awara yake saya. Hira kawai yake zuwa, sai in ya tashi tafiya ya bani kuɗi. To ni bana karɓan kuɗinsa, ce masa nake bana so. Yayi ta haɗa ni da Allah na ki karɓa, don ni tsoron masu kuɗin nan nake. Wata rana baba ya zo wucewa sai ya ga Alhajin yana bani kuɗi na ki karɓa, yana roƙona na karɓa. Shine da baba ya ga haka sai yayi sauri ya zo shi ya karɓe kuɗi daga hannun Alhajin ba tare da an bashi ba. Ya fara washe baki yana zuba Alhajin godiya. Alhajin ya fito zai masa faɗa akan me yana bani kuɗi shi kuma zai wani sanya hannu ya karɓa. Sai na yi saurin cewa Alhajin babana ne. Shine Alhajin ya ƙyale sai ya ƙara masa wani kuɗin ma har da wani cewa babanki kam ai babana ne. Tun daga lokacin da baba ya ga motar Alhajin ya zo, sai ya zo ya zauna a zaure yana jiran Alhajin ya bani kuɗi ya tafi, shi kuma ya zo ya karɓi kuɗin. Ni wannan duka ba shine damuwata ba. Damuwata shine kullum idan Alhajin ya zo sai ya rinƙa yi min maganar banza. Wai in mun yi aure a ranar farko zai bani ciki. Idan na nuna masa bana son maganar sai ya ce ai yana son ya koya min yadda ake yi ne. Tun yanzu dan na iyakar sai mun yi aure na je na kasa yi masa abin da yake so. Kuma sai ya rinƙa ce min ya kamata na rinƙa bin shi muna fita zuwa hotel ko gidansa. Ba shi da wata magana sai na banza. Idan na ce bana so sai ya ce zai faɗa wa babana ina zagin sa. Kuma ka san halin baba, tunda Alhaji na ba sa kuɗi duk abin da Alhajin ya faɗa masa yarda zai yi ya hau ya zauna. Ya kama ni ya min duka. Saboda tsoron hakan yasa kawai na yi shiru ina sauraron maganganun banzan da Alhajin yake faɗa min. Jiya da daddare Alhajin ya zo lokacin kuna cikin ɗakin mama kuna hira. Baba ya sa na fito don mu yi hira da Alhajin. Da na fito Alhajin ya ce na shiga motarsa mu yi hira, na ƙi. Ya ce dole na shiga, ai shi mijina ne tunda baba ya bashi aure na. Kuma idan ban shiga ba sai ya faɗa wa baba. Ina tsoron yin faɗa wa baba shine na shiga na zauna. Haka ya dinga taɓa ni. Da ƙyar ya bar ni na dawo gida bayan ya gama da abin da ya ga dama da ni. Na rasa wa zan faɗawa. Tun jiya da daddare nake kuka, yau da zazzaɓi na tashi. Babban abin da ya sake sa ni kuka yanzu shine ina fitar da wannan murhun zan fara tuya sai ga Alhajin ya zo. Wai jiya ya ji daɗi kuma ya kasa barci. Don haka na shirya anjima zai zo ya ɗauke ni mu je gidansa mu ɗan huta. Ina cikin faɗa masa ba zan je ba sai ga baba ya zo zai shiga gida. Da ya ga Alhajin shine ya zo suka gaisa. Nan fa Alhajin ya ce masa wai ya ce zai zo ya ɗauke ni mu je shopping ya sai min kayan arziki, na ce ba na so. Shine baba ya mare ni ya rinƙa faɗa wai dole na bi Alhajin. Ko kwana ya ce za mu yi sai na je na kwana. Bare kuma kaya kawai zai saya min mu dawo. Dan munafurci irin na Alhaji nan sai bawa baba haƙuri yake wai baba ya daina yi min faɗa, baya so ana yi wa matarsa haka. Sannan ya ciro kuɗi da yawa ya bawa baba ya shiga motarsa ya tafi yana faɗin ƙarfe 1 na ranar zai zo ya ɗauke ni. Baba kuma kuɗin ne kawai damuwarsa. Yana karɓan kuɗin ya wuce cikin gida yana faɗin dole ma ta bi ka ai shegiya mai ƙashin tsiya, arziki na binta tana gudu. Abin ya mun ciwo shi yasa nake kuka don na san idan na bi Alhajin nan wallahi shikenan zai raba ni da mutunci na. Ta kai ƙarshen magana tare da sakin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Ba laifi Jahan ta fahimci abin da ta fahimta a zancen Hanan ɗin. Ta gane inda zancen nata ya dosa, duk da cewa wasu abubuwan bata gane su ba. Dago ido Jahan ta yi ta kallon Sadiq. Ƙara zaro ido ta yi tana kallon Sadiq ɗin, lokaci guda kamanninsa sun sauya. Idanun nasa sun yi jawur, zuciyarsa na tafasa, ji yake kamar ya je ya shaƙe babansa ya kashe sa don haushi. Tunani yake a ransa, yanzu yana cikin gidan nan jiya wani ƙaton banza ya zo yana matse masa ƙanwa. Wani ihu yayi kamar mahaukaci cikin fushi ya ce, "A ina Alhajin yake?" Ita ma Hanan ba ƙaramin tsorata da ganin Sadiq a haka ta yi ba. Dan ta san Sadiq mutum ne mai haƙuri ga murmushi, ba za ka taɓa ganin fuskarsa a ɗaure ba. Duk damuwa da matsalar da gidansu suke ciki, kullum cikin murmushi yake. Murya a dashi saboda kuka da ta yi Hanan ta ce, "Ni ma ban san inda Alhajin yake ba." A fusace Sadiq ya ce, "Jahan, tunda kin san hanya ki je wajen aikin kawai. Idan kin taso ki wuce asibiti. Ni zan tsaya a nan. Ba ya ce ƙarfe 1 zai zo ya ɗauke ta ba, to zan jira shi. Idan kin je hospital ki gaishe min da gwaggo da jikin mom. Sai da yamma zan zo na ɗauke ki mu dawo." Miƙewa tsaye Jahan ta yi kafin ta ce, "Yaushe ake tashi daga restaurant ɗin?" Shiru ya yi kafin ya ce, "Ina ga ku 'yan safe ƙarfe 1 za ku tashi. Sai 'yan yamma su karɓe ku. Amma dai in kin je ki ƙara tambayar Ibrahim." Jinjina kai Jihan ta yi kafin ta ce, "Okay, kuma ƙarfe nawa ake sallamar mu? Ni dai by 1 dole zan dawo don ina son in bawa Alhaji nan capital warning." Tsaban bakin ciki da bacin rai Sadiq ya kasa ma bawa Jahan amsa. Dan ji yake kamar zuciyarsa za ta buga saboda haushin abin da Alhajin nan ya yi wa Hanan.
Komawa Jahan ta yi ta tsuguna ta goge wa Hanan hawaye, tana ba ta haƙuri tare da mata alƙawarin ba za su bar Alhajin ya ɗauke ta ba. Sai da ta tabbatar Hanan ta yi shiru sannan ta yi wa Sadiq sallama ta wuce bakin hanya don tarar abin hawa ta wuce restaurant. Yau asibiti ma sai ta taso daga restaurant ɗin za ta biya ta can. Gashi sai tunanin mom take don an shiga da ita ɗakin da za a mata aiki. Super restaurant. Tana shigowa kai tsaye reception wajen Ibrahim ta nufa. Tun daga nesa Ibrahim ɗin ya hango ta. Ganin bata sanya uniform nasu ba yasa ya ɗaura fuska ya ɓata rai sosai. Dan ya san ogansu ba zai yarda da rashin sanya uniform ɗin ba. Tana ƙarasowa wajensa tun bata yi masa magana ba ya ce, "Ina uniform ɗinki? Me yasa baki saka ba?" Ɗaura fuska sosai ita ma ta yi kafin ta ce, "Ai tun jiya na faɗa maka ba zan saka uniform ba." "Au, kai daman ka ɗauka wasa nake maka? To idan ma baka sani ba ka sani, ni Jahan bana faɗa abin da na san ba zan aikata ba. Gara ma ka sani tun yanzu, idan na ce ba zan yi abu ba to fa da gaske nake ba zan yin ba." Tsabar haushi Ibrahim bai san lokacin da ya ɗaga hannu kamar zai mare ta ba, sai kuma ya dakata yana wani huci. Yarinya yar karama kamar wannan ta tsaya tana faɗa masa magana? A hankali ta ce, "Ya ka dakata? Ai da ka mare ni, ina ga zai fi ko?" Shiru Ibrahim yayi yana mai dana sanin taimaka mata da yayi. Ganin yayi shiru ne yasa ta ce, "Menene aiki na? Ka faɗa min na je na fara yi don ina son tafiya gida ƙarfe 1 daidai." Zaro ido yayi yana kallon ta da mamaki, wato ita ma za ta yanke wa kanta hukunci ga lokacin da za ta tafi. Cap, lallai aiko akwai aiki, dole na koya wa yarinyar nan hankali. A fusace buɗe baki zai yi magana wayan da ke gabansa saman tebur ta fara ƙara. Dogon tsaki ya ja tare da sa hannu ya ɗauki wayar. Irin wayar nan ne da ake ajiyewa saman tebur wanda customers ke kira don buƙatar abu. Picking call ɗin yayi tare da ƙara waya a kunnensa. Jim kaɗan ya ajiye wayarsa. Ya ɗago ya kalli Jahan ya ce, "Ki je room 22, akwai wani customer da yake buƙatar ma'aikaci ɗaya." Rai a ɓace ta ce, "To me zan masa?" Mai da wayar yayi ajiye yana faɗin, "Idan kin je aiko ma menene zaki je." Guntun tsaki ta ja ta wuce ta tafi ta bar Ibrahim da binta da ido yana mamaki. Ko da ta je bakin ƙofar room 22 ɗin sai ta ja dogon tsaki kafin ta yi knocking na ƙofar. Bugu ɗaya ta yi aka buɗe kamar daman jira ake. Wani Alhaji ne ƙato baƙin ƙirin da shi gashi da ƙaton ciki, yana sanye da gajeren wando. Kaya ya miƙo mata yana faɗin, "Wanki ne zaki min." Waro ido ta yi ta kalle sa kafin ta kalli kayan da ke hannunsa da yake miƙo mata, singlet and boxers ne. Da kallon ta kan face ɗinsa ta yi, a ƙule ta ce, "Yanzu saboda baka da hankali ni ce zan wanke maka shirt ɗinka? Ko kunya baka ji ba ƙato da kai? Hauka nake zan wanke wandon ƙato kamar ka? Lallai, to Jahan dai ba za ta yi wannan ƙazantar ba sai dai wata. Dama wannan aikin aka kawo ni na yi? To wallahi ba zai saɓu ba, ba zan iya ba." Tashin hankali, zaro ido mutumin yayi kafin ma yayi magana, Jahan ta sa kai ta wuce ta bar wajen. Da sauri mutumin ya leko da kansa waje yana kallon ta. Mamaki yasa ya kasa komawa cikin ɗaki, a ransa yana faɗin, wannan yar yarinyar dai a shekaru da wuya ta wuce 17, tsawo ne kawai gare ta. Shine za ta ce min katon banza? Anya wannan a gaban iyayenta ta taso kuwa? Anya ta samu tarbiyya? To wallahi ba zan zauna a hotel ɗin nan ba. Ba su san darajar kwastoma ba. Hakan ma'aikaciya tana da bakin cewa kwastoma ba za ta yi masa abin da yake so ba? Lalle da sake. Da wannan tunani ya koma cikin ɗaki ya ɗauki waya ya sake kiran Ibrahim. Ita kuwa Jahan kai tsaye wajen sauran ma'aikatan restaurant ɗin ta nufa don ta tambaye su ko shine aikin da suka zo yi, wato wankin kayan customers. Da sallama ɗauke a bakinta ta ƙarasa wajen da sauran ma'aikatan ke zaune, har suna rige-rigen amsa mata sallamar nata sun ga kyakkyawa. Dan Jahan akwai farin jini na fitar hankali, duk inda ta je sai an so ta, haka ita ma Rimsha. Sai wani washe baki ma'aikatan suke suna ɗaga mata gaisuwa. Ita kuwa ƙara ɗora fuska ta yi kafin ta ce, "Dan Allah za ku iya faɗa min aikin me muka zo yi a nan?" Kallon kallo suka fara yi wa junansu. Lallai wato wannan ma bata san aikin da ya kawo ta nan ɗin ba. Lallai akwai cakwakiya. Ɗaya daga cikinsu ne ta miƙe ta dafa kafaɗar Jahan ta fara yi mata bayanin irin aikin da ya kawo su nan. Wanke-wanke, shara, mopping, kaiwa mutane abinci idan suka zo ci, sannan kaiwa 'yan ɓangaren hotel abincin room nasu idan suka buƙata. Wasu customers ɗin za su buƙaci mu musu wanki su biya mu. Wannan ma yana daga cikin aikinmu. Sannan dole ki san ta yadda za ki yi wajen kwantarwa da customers hankali har su ji daɗin wannan restaurant ɗin gobe ma su dawo cin abinci. Dole ki koyi sakin fuska da murmushi don jawo ra'ayin customers su sake dawowa cin abinci. Sannan dole bata kai ƙarshen maganar ba Jahan ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ya isa haka. Da yake sayata suka yi ba, ai dole su ce na yi kaza na yi kaza. To wallahi ni idan ba kawai customers abinci ba, ba wani aiki da zan yi a nan. Dan ni Ibrahim bai ce min da hotel ba, iya restaurant ya ce min, kuma a restaurant ɗin ma iya serving abinci kawai ya ce wa iyayena, da haka iya shi kawai zan yi." Ta kai ƙarshen maganar tare da juyawa ta bar wajen ta nufi wajen girkin restaurant ɗin. Mamaki ya hana sauran ma'aikatan magana, yau sun haɗu da abin da ya fi ƙarfinsu. A hanyarta na zuwa wajen girkin restaurant ɗin ne suka haɗu da Ibrahim. Rai a matuƙar ɓace cikin tsawa ya ce, "Ke zo nan."
Ba musu ta ji. Ke don ubanki baki da mutunci ko? Baki da albarka ko? Mu rufa miki asiri mu ɗauko ki mu kawo ki nan don ki samu abin da zaki rufa kanki da iyayenki asiri. Shine bai miki ba. Yanzu dan baki da kirki baki da albarka.
Kwastoma kika je kika yi wa ɗiban albarka haka? Eh? Ke da muka kawo ki don ki jawo mana customers shine zaki kora mana waɗanda muke da su ko? To wallahi baki isa ba don ubanki. Tun wuri ki je ki ba wa mutumin na haƙuri. Ki karɓo kayansa ki zo ki wanke idan kina son zaman lafiya, kin ji na faɗa miki. Tsare su da wayannan idan nasa ta tayi babu ko kyaftawa har sai da ya kai aya a maganar tasa, sannan Gently ta ce, ba zan yi wa wani katon banza wanki ba dan ba wannan aikin muka yi da kai ba. Masu sayan abinci kawai zan kai wa abinci idan sun zo saya. Bayan su ba wani aikin da zan yi. Sai kuma maganar uniform. Kar ka sake min maganar sa dan ba zan saka ba. Ta kai ƙarshen magana tare da wucewa ta nufi inda take da niyyar zuwa, wato wajen girkin su. A fusace Ibrahim ya bi ta ya je ya sha gabanta dan yana takamar a ranta ya ranta mata 500K, ya sa ya daga hannu a fusace zai mare ta. Cak ta riƙe hannunsa cikin fushi ta daga hannu za ta mare sa, sai kuma ta fasa saboda ta tuna da cewa ko ba komai ya taimaka musu ya ba su aron kuɗi. Gashi yau ana yi wa mum aiki saboda shi. Dan haka bai kamata ta masa irin wannan rashin kunyan ba. A hankali ta sake masa hannunsa tare da sauke nata hannun cike da ɓacin rai ta ce, ina ganin mutuncinka amma kana neman ka kai ni bango. Ka kira min ogan naka zan yi magana da shi domin kuwa ba shi da iko da ni.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.